A daidai lokacin da ake ci gaba da alhinin mutuwan Sarkin Gobir a hannun 'yan bindiga, tuni jagororin al'umma sun fara tura sakonnin ta'aziyyansu da kuma tsokacinsu. Kafin mu je kan abin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce kan wannan kisa, ga tsokacin wasu malamai kan wannan ta'addanci.
Amma wallahi tallahi, ya ku gwamnonin musamman arewacin Najeriya, muna kira da babban murya, ku kalli wannan matsalar da kyau ko kuma jira. Dan Allah ba zalimi bane. Sarakunan namu za a zo amma wannan cin mutuncin kuna kallo, madafun ikon na hannunku. Matsala din. Abu na biyu, ku yi haƙuri. Wallahi ina ganin ba za mu iya ba mu yi wannan karatun mu tashi haka kawai mu miƙa ta'aziyyar mu zuwa ga 'yan uwa musulmi na duniya gabaki ɗaya ba, musamman game da abin da aka yi a jihar Sokoto, wa'annan 'yan ɓarayin daji ɗin. Ƙila wasu ku sun gani a baya, 'yan satuttuka suka gabata. Babban sarki a jihar Sokoto, Alhaji Isa Bawa.
Wa'innan mutanen fa, ka duba su da Allah, mu da Allah ya fifita mu da al'ada mai kyau da addini fiye da al'adarsu. Amma ka duba, shi ya gane cewa ko da ɗan sanda ne, bai kamata ya kashe ɗan uwan shi ba. Ɗan uwan ƴan uwantaka, yanzu zumunci ta ƴan uwantaka ya tseratar da shi, bai kashe shi ba. Amma yau duk ka kashe ɗan uwanka musulmi, bafulatani, mata, yara, duka ba wanda ya sha a hannunku. Haba, haba, haba! Wasu irin mutane ne ku? Ba za ku ba kanku faɗa ba? Ba za ku ma kanku faɗa ba? Wannan bidiyo na ɗauke shi ne as example. Idan ba ku jin turanci, a fassara muku duk abin da yake faɗa. Ka duba ka ga, kama shi fa zai kashe, kama shi yanzu ya riga ya zama menene, gashi nan da zuwa ya zama captive a hannunsu. Amma me ya ce? Ba zan kashe shi ba saboda ɗan uwana ne Ibo. Amma ka kashe Bahaushe ɗan uwanka, ka yi garkuwa da shi, ka yi ma matarsa fyaɗe, ka kashe 'ya'yansa, ka kore su daga garin, ka hana su noma. Kuma yankin ku in wasu ke sponsorin naku, dan Allah ku ba ku da tunani ne? Ba ku san me kuke yi ba? Su ma ɗin ba wasu ne ke sponsorin nasu ba, amma sun san nasu, sun san mata, sun san yara. Saboda Allah jama'a, ba za mu kanmu ka faɗa ba a mutanen matsayinmu na mutanen arewa? Ba za mu kanmu faɗa ba? Komai namu ya zama da bambanci. Abin ya riga ya bi jikinmu, shikenan mu ba mu da aiki sai wato abin da ya shafi karewa faɗa mai kare akan yan uwanmu.
Sarkin Gobir na Isa, wanda Allah ya ƙari kwanansa sanadiyar waɗannan azzaluman 'yan daji, ɓarayin daji, muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya sa lahira da ya tafi tafi masa duniya, Allah ka sa inda ya je ya fi masa inda ya bari. Muna roƙon Allah ya karɓi baƙuncinsa, Allah ya gafarta masa. Wannan zalunci da aka yi masa, Allah ya saka masa, ya bi masa haƙƙinsa. Mu ma da aka ɓata mana rai, aka ci mutuncin dattijon mu, shugabanmu, muna roƙon Allah ya bi mana haƙƙinmu. Waɗannan mutane, kamar yadda malam ya ce, in suna da rabon shiriya, duk da sun yi nesa da shiriya, amma in suna da rabon shiriya, Allah ka shirye su. Amma lalle waɗannan mutane, babu ko shakka raina ya ɓaci da su. Wato ina mamakin yadda mutum zai ci mutuncin dattijo. Annabi ya ce wa ikrami zai shaibal muslim, duk da su ba san annabi bai na jin eh. To Allah ta'ala, in masu shiriwa ne, Allah ya shirye su. Idan ba masu shiriwa ba ne, Allah ka karya su, Allah ka yi mana maganin su. Duk wanda yake da hannu cikin wannan rashin tsaro na arewa, Allah ya wulakantar da shi. Duk wanda yake da hannu a rashin tsaron arewa, Allah ya wulaƙanta shi, Allah ya kaskanta shi. Allah ta'ala muke roƙo ya dammare shi, Allah ya narke shi, Allah ya yi mana maganinsa. Duk wanda yake da hannu a matsawa bayin Allah da hana su zaman lafiya, Allah kai mana maganinsa. Kowa ya ci gaba da addu'a, a yi ta kunuti, in an sa goshi a ƙasa kada a ɗaga gafa, a yi ta addu'a. Duk wanda yake zaluntar al'umma ta irin wannan hanya, Allah ka sa cikin sai fashi. Allah ka jarabce shi da jarabawar da ba zai iya fahimtar kansa ba. Allah ka ɗora masa duk wata masifa. Allah ka tsare bayinka daga sharrinsa. Mutane kawai ku hana wasu zaman lafiya saboda son zuciya, saboda son rai, saboda siyasa.
Allah ka ba mu mafita, Allah ka ba mu mafita. Wanda ya takura mana, Allah ka takura masa. Wanda ya matsa mana, Allah ka matsa masa. Wanda ya ci mutuncin mu, Allah ka ci mutuncinsa. Wanda ya hana ƙasar nan zaman lafiya, Allah ka hana shi zaman lafiya. Wanda ya hana Najeriya zaman lafiya, Allah ka hana shi zaman lafiya. Duk wanda ke da ikon yin wani abu bai yi ba, ya Allah ka karɓe kujerarsa, Allah ka tumɓuke shi, Allah ka sakko da shi, Allah ka kawo mana masu tausayi, ka zaunar da mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika.
Ko mun ƙi ko mun so, akwai sakacin gwamnatoci a ciki wajen faruwar waɗannan abubuwan, saboda ita gwamnati haƙƙinta ne ta kare kowane ɗan ƙasa. Ba wai basarake wanda yake riƙe da mukami ita yake wa aiki, yana wa al'ummawa a ɗaiɗaikun mutane. Haƙƙin gwamnati ne ta kare kowane ɗan ƙasa. To wannan basaraken ya zo meeting ne fa Sokoto, yana komawa a hanya. A hanyar nan sun san cewa tana da matsala, yana da haƙƙin a bashi security da zai bashi kariya a hanyar ko babu? Ba a bashi ba. Bayan da ya samu kansa a wannan matsala, jiya na faɗa a gurin karatu, na ce a gwamnatance a matakin jiha, ni babu inda na samu labarin ga wani speech da gwamnan jihar ya yi dangane da damuwa da halin da wannan basaraken yake ciki da kuma matakin da za su ɗauka. Shi yasa wasu suke hasashen cewa suna ganin wannan abin hatta siyasa akwai a ciki.
To Allah Ubangiji ya kyauta, ya ji kan sarkin Gobir, ya tozarta waɗanda suka masa wannan kisan gilla ba tare da tausayawa ko kaɗan ba. Shi kuma uban tafiya uban gayya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, sanarwa ya cire yanda ya bayyana alhininsa kan wannan kisa da aka yi, sa'annan kuma ya tabbatar da ƙudurin gwamnatinsa na daƙile aukuwan wannan abu a nan gaba. Kamar yadda sanarwar da mai taimaka masa na musamman kan kafafen yaɗa labarai Ajuri Ngelale ya fitar. Sanarwar tana cewa ne Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da kakkausan murya kan wannan yanayi mai cike da ban tausayi wanda ya sanadiyyar mutuwar Mai Martaba Alhaji Isa Bawa. Shugaba Tinubu ya bayyana hare-hare a kan masarautun gargajiya a matsayin abin damuwa ƙwarai wanda ba za a sahale hakan ya ci gaba da faruwa ba tare da ɗaukan wani gwaggwaɓan mataki ba. Shugaban na mika ta'aziyarsa wa iyalan mamacin tare da kuma masarautar Gobir da kuma gwamnatin jihar Sokoto. Shugaban ya yi addu'ar Allah Ubangiji ya gafarta wa basaraken, tare da fatan cewa kuma iyalansa za su samu sanyi a cikin zuciyarsu. Daga ƙarshe kuma shugaban ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa gwamnatinsa za ta yi tsayin mai daka domin tabbatar da ta kau da duk wata barazana na harkar tsaro a ƙasar nan gabaki ɗaya. Sannan kuma za ta yi maganin duk waɗannan da suke aiwatar da ayyukan ta'addanci. Wannan shine abin da shugaban ƙasan ya ce kan wannan kisa. To yaya wannan magana tasa ta gamsar ko kuma dai kawai ihu ce bayan hari?